Sunana Sheikh Yusuf Umar, kuma na yi matuƙar farin ciki na shigo Nijar tare da matana, mun kuma zo bishara ne na Yesu Almasihu.
Musamman kwanakin nan na yi kira musamman ga du'at, malamai masu da'awa, da a rinka shiga cikin daji, a rinka shiga cikin ƙauye. Wallahi Kiristoci na nan na ta'annati, suna taɓanna, kuma su ba laihi ne gare su ba fa, addini su ne suke ɗaukakawa. Yadda kai musulmi kake shiga, kake zakuwa cikin masallaci, kake shiga daji don tallata addininka, su ma haka suke shiga, su ma tallata addinin su ne suke yi, tunda addinin su ne su ma suke ɗaukakawa. Cewa malamai a rinka shiga daji, kada a zamanto cikin gari, duk da gari bai buƙaci, bai wadatu ba kadai da malamai. Cikin biranen ma ana buƙatar malamai, amma yadda suke shiga cikin ƙauyuka suna ribatar talaucin ƙauye, suna ribatar jahilcin mutanen ƙauye, suna ribatar abin da mutanen ƙauye ke buƙata suna basu, sai ka iska mutanen ƙauye na ta komawa Kiristoci kaɗan kaɗan. Kwanakin nan na ba da misali irin wuraren da muka je, garuruwan da zaka iske gari guda a ce ma Kiristoci ne, babu musulmi ko guda. Na sha bayani irin wannan fa. Ka zo ka iske gari guda duk Kirista ne, ba musulmi ko guda cikin shi. Ina ƙara ƙarfafawa don lokacin nan na yi wannan bayani, akwai wani ɗan uwa da yake cewa, "Malam, yanzu wai ana samun cikin Niger a ce gari guda babu musulmi ko guda?" Ni ce mishi ana samu ƙwarai ku. Da labari ya zo mana mun yi mamaki, saboda abin da ake nuna mana cikin ƙasarmu duk musulmai ne. Abin da mun ka taso, abin da yake cikin jinnanmu da cewa al'ummar Nijar kaso 100 cikin 100 musulmai ne. Daga bani an ka fara zagewa ana cewa kaso 99 da ma wasu 'yan ɗigonni da ake karawa, sai a ce duk musulmai ne. To abin da mun ka taso da shi, to dole in kashi an ce ga wani gari ko ga wasu garuruwan da musulmai babu musulmi ko guda ciki, dole kai mamaki. Ko a ce ma ga garin da Kiristoci sun yi musulmai yawa, dole kai mamaki. Amma wallahi akwai su. Da muka samu wannan labarin, ni da kaina sai da muka yi tahiya da 'yan uwa muka ta yi garin don mu tabbatar da cewa, ko yankunan, don mu tabbatar da cewa lalle haka nan ne. Kuma muna zuwa mun ka iske lalle haka nan ne. Kuma duk mutunan na kalubalancin da mutum, duk mutunan da ke ganin ba haka nan ne ba, ya zo a kai shi garin. In ka ji magana ba ca za ka yi ba haka nan ne ba, cikin Nijar ne. In kana buƙata sai a kai ka garin ko a kai ka wajen, ka zo ka iske akwai garin da musulmai da Kiristoci yawansu daidai. Ka zo garin da za ka iske musulman 'yan kaɗan ne, Kiristocin sun yi yawa. Ba ca za ka yi ba haka nan ne ba. In kana buƙata ka zo a kai ka. Har yanzu akwai garin da duk Kiristoci ne, ba musulmi ko guda har yanzu. Ko shekaran jiya na yi magana da sarki wanda yake département ɗin garuruwan, wanda yake shine département in Bermu, yake cewa har yanzu akwai, kuma Kiristocin na nan na ta da'awarsu, suna ta ɗaukaka addininsu, duk da kuma musulman su ma na shiga. Akwai wani malami da yake ce mini ai ba a cewa gari, sai dai a kira su da matahiya saboda hillani ne. Ko ba gaskiya ba ne ba. Duk wurin da za a zo a ce ga gidaje, duk wurin da za a zo a ce har ga mai gari cikin gari, an naɗa shi mai gari, ga rijiyoyi na sha, ga matansu, ga gidaje, ga komi, kuma a ce wai matahiya ne. Mutanen da sun yi shekara 200 cikin wurin kuma a kira su da matahiya, wallahi ba gaskiya ne, ba matahiya ba ne ba. To galibi malaman yankin ko wasu in suna saboda kishi sai su ga kamar an ce yankunan su ne, sai suna kara abun, sai ce ai hillani ne matahiya. Garin da zaka zo ga gidaje, ga lakwal, ga likita, a ce kuma wai matahiya ne, ta ina za su zama matahiya? Ta ina za su zama matahiya? Ba yadda za a yi a ce alƙarya mutane ga gida, ga likita, ga mai gari, ga mayor, kuma hukuma ta san da garin, an rubuci a hukumance, yana cikin kundi, kuma ka ce matahiya ne. Ku ce da'awa ta yi muku yawa, ba ku samu dama zuwa wajen ba. Bakin gaskiya kenan. Amma ba malami ka zo ka kare ba ka ce wai matahiya ne, menene menene. Wallahi ina kalubalanta duk wani wanda zai ce ma babu su, ka zo akwai su. Kuma suna nan yanzu suna ta abkowa, suna ta yaɗuwa. Har ba a wuce sati guda ba, nan wajen yankin Malbaza an gwada mana wasu garuruwa da Kiristoci na nan na ta shiga yankin, suna ta banna, suna ta riddar da mutane. Jiya akwai wani bawan Allah da aka turo mana, mai sarkin garin ya turo mana wani bidiyo na wani bawan Allah daga ina shi Najeriya ya zo.
Ku tsaya ku ji abin da shike faɗi. Mutum ne wanda Kirista ne.
Sunana Sheikh Yusuf Umar, kuma na yi matuƙar farin ciki na shigo Nijar tare da matana, mun kuma zo bishara ne na Yesu Almasihu, wanda yake shine surar Allah, kuma shine kalmar Allah, kuma shine ruhun Allah, kuma shine mai ceton duniya. Allazi yati minas sama'i huwa fawqal jami'a, wanda ya zo daga sama yana saman kowa. Wa ma ra'auhu wa sami'ahu bihi yashhadu, abin da ya ji ya gani shi yake shaidarwa. Wa shahadatuhu laysa ahadun yaqbaluha, wa man qabala shahadatahu faqad khatama anna Allah sadiq. Duk wanda ya karɓi shaidarsa kuwa, Allah ya shaida shi mai gaskiya ne. Li'annahu laysa bikailin yu'ti Allahu ruhu, Allah yana ba da ruhunsa ba da aunawa ba. So Allah ya muku albarka. Ga Kirista masu bin Yesu Almasihu a Nijar, mun zo mun yi bishara tare da mu, ni ma na samu rawani yau. So Allah ya yi wa Nijar.
Kuma ya ce suna na Sheikh Yusuf, haka yake faɗi, suna na Sheikh Yusuf Umar. Da Larabci yake yi, kuma shi da Larabci shi jayo aya Alkur'ani shi fassara. Kuma sannan ina Kirista, ina Umar? Kuma in ba da munahuci ba, ina Kirista, ina Umar? Amma saboda su rudi mi? Saboda su rudi musulmai, sai ya ce suna na Yusuf kuma Abubakar.
Allah ya yi wa Nijar albarka. Allah ya albarkaci shugabannin Nijar. Allah ya albarkaci ikkilisiyoyin Nijar. Duk yan Nijar Allah ya musu albarka. Na gode.
To kuma waɗannan ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya bayani, galibi da su yanzu Kiristoci ke amfani da su. Kirista ne za a tura shi wata makaranta ya koyi addinin Musulunci, ya koyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya koyi sunna, ya san Alkur'ani, ya iya Larabci, sai ya shigo cikin daji suna da'awa, suna da'awa. Akwai ƙalubale, akwai ƙalubale gaban malamanmu, wallahi akwai ƙalubale. Ƙalubale ne guda biyu, tun daga malamai da kuma masu kuɗi, saboda akwai abubuwan da wani bi suna yin ƙarfin malamai. Malami yana fama da da'awa cikin gari. Malami irin waɗannan wurare, wurare ne dole sai mutum ya tahi, ya buƙaci ya yi balaguro, ya je wajen da'awa shi ma. Dole sai mutum ya samu wani tallafi. Su ma malaman suna buƙatar irin waɗannan. Amma galibi malamanmu za ka iske muna zama cikin birane ne, ba ma hita cikin ƙauyuka. Kuma mu kuma da muke cikin biranen, sai ka iske in ana faɗin wasu abubuwa da suke faruwa cikin ƙauye, sai mutum na ta mamaki. Ka zo ƙauyen ka ga abin da ke faruwa.